Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji irin yadda 'yan kasuwa ke ci gaba da bada maƙudan gudumawa ga gwamnatin mulkin soji a ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin ci gaban ƙasar. Kuma kazalika dai za dai ku ji yadda 'yan kasuwar Nijar suka ba wa gwamnatin sojin ƙasar taimakon miliyan 722 da jaka 530, kamar yadda zauren 'yan kasuwar Chambre de Commerce ne suka tattara waɗannan kuɗaɗe a jihohin ƙasar ta Nijar. A kuma zalika dai za ku ji yadda kotu a jamhuriyar Nijar ta wanke Janar Suleimani daga zargin yunkurin juyin mulki, wanda a baya dai aka yanke masa tsawon shekaru 15 na zaman gidan kaso a sakamakon yunkuri da suka yi na juyin mulki a shekara ta 2015. A kazalika kuma dai za yau ƙara sauraron irin har yanzu dai yadda rikici ke ci gaba da ƙara tsamari tsakanin Falastinawa a can ƙasar, a can yankin Gaza, irin har da yanzu dai yadda Isra'ila ke ci gaba da harba rokoki da kuma ƙara ta'azzara musulmai. Halin da ake ciki ma dai yanzu dai a birnin na Gaza an datse duk wani hanyoyin sadarwa wanda ma za a iya gani ko kuma a san me ke faruwa a wannan yankuna. A kazalika dai kuma muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Tun dai bayan da aka kifar da gwamnatin fararen hula ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Bazoum a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, wasu ƙasashe da dama dai a ƙasashen duniya da kuma yankunan Afirka suka yi tir da Allah wadai. Da ƙarshe kuma wasu ƙasashen suka fara nuna goyon baya ga juyin mulkin. Sai dai kuma ƙungiyar ECOWAS ta kakkafa wasu manya-manyan munanan takunkumai a jamhuriyar Nijar, wanda hakan da ya jefa ƙasar cikin wani hali, hatta da kuma datse wutar lantarki da ƙasar ta Najeriya ke baiwa Nijar ɗin. Sakamakon hakan ne dai ya sa al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka ga fa ya dace, tunda suna goyon bayan kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da aka yi, to fa kamata ya su ba da gudumawansu, su haɗa maƙudan kuɗaɗe domin su nuna al'ummar duniya su fa wannan juyin mulkin dama tun asali suna so a yi, kuma kazalika sun ji daɗi, kuma kazalika dai sun bayyana kan cewa su fa sai cani. Yayin da dai 'yan kasuwar Nijar suka ba wa gwamnatin sojin ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani taimakon kuɗi har kimanin naira sefa taimakon miliyan 722 da jaka 530 na sefa, kamar yadda zauren 'yan kasuwar Chambre de Commerce ne suke tattara wannan kuɗaɗen a jihohin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Tabbas dai wannan haɗa kuɗaɗen da 'yan Nijar ɗin suke yi, wanda 'yan kasuwar Nijar ɗin suke, hakan ya ƙara sa al'ummar Nijar ɗin suna ganin cewa eh, tabbas ana goyon bayan mulkin soji a jamhuriyar Nijar ɗin, duk da irin takunkuman da ake jefawa da kuma wasu ta'addanci da ke faruwa da kuma irin ƙulla-ƙulla musamman ma dai na ƙasar ta Faransa a jamhuriyar Nijar. Amma kuma al'ummar Nijar ɗin da sun ce cewa su sam sai dai fa Abdurrahman Tchiani, ba sa ƙaunar ma sojoji su ce za su mayar fararen hula da mulki. Haka zalika kuma kotu a jamhuriyar Nijar ta wanke Janar Suleimani daga zargin yunƙurin juyin mulki, wanda dai wasu kuma suka ce ba su ji daɗin wannan zargin da wannan hukuncin da aka yanke na sallamarsa ba. Wasu kuma suke ganin cewa ai ya dace, tun da dama shi ma dai yana ɗaya daga cikin manyan jagororin juyin mulki wanda tun a baya dai ya yunƙurin haka. A ranar Talata dai kotu a jamhuriyar Nijar ya yi umarni a saki Janar Suleiman Salu, wani tsohon babban hafsan sojin ƙasar ta Nijar ne wanda aka yanke hukuncin zaman kaso na tsawon shekaru 15 a shekarar 2018 sakamakon samun sa da hannu a wani yunkurin juyin mulki da aka yi a shekara ta 2015. Wata majiya ta kusa da janar ɗin ta shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransawa cewa an yi zaman sauraron ɗaukar ƙara da ya yi, kuma alƙalin kotun ya ba da umarni a sake shi. Kazalika wata majiya ta kusa da gwamnatin sojin da ke mulkin Nijar ta tabbatar da wannan al'amari na sakin janar ɗin mai shekaru 70. Janar Suleiman Salu, wanda hafsan sojin sama ne, yana cikin sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Tanja a shekara ta 2010. Tuni dai sojoji suka fara shan caccaka kan wannan hukuncin, inda ake ganin sun yi biyayya gare shi ne kawai saboda kasancewarsa soja, la'akari da yadda suka saba yin biris da hukunce-hukuncen kotu da kuma umarnin a saki wasu mutane. Amma sai kuma gashi dai su ne dai da goyon baya gurin sakin wannan babban sojan da ya yunƙurin kifar da gwamnatin. Wannan kenan dai daga can jamhuriyar Nijar.
Sai kuma har yanzu dai Falastinawa ana ci gaba da ƙara musu matsin lamba yayin da ake kashe al'ummar musulmai a can ƙasar ta Gaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas dai abin ya ƙara tsamari. A daren da ya gabata ne dai ƙasar Isra'ila ta tsananta lugudan wuta kan yankin Gaza fiye da sauran dararen baya, lamarin da ya sanya aka gaza sadarwa da al'ummar yankin, abin da ke nuna cewa da alama hanyoyin sadarwa sun katse sakamakon irin munanan lugudan wuta da Isra'ilawan ke zazzagawa a birnin Gaza. Cibiyar da ke sanya ido kan harkokin intanet mai suna NetBlocks ta wallafa a shafinta na Twitter wato S cewa an samu katsewar intanet. Ƙungiyar ba da agaji ta Red Cross ta Red Crescent da ke aiki a yankin ta ce ta kasa yin magana da jami'anta da ke cikin Gaza. Ƙungiyar ta rubuta a shafinta na S cewa akwai damuwa game da tawagarmu za ta iya ci gaba da aikinta na bayar da agajin kiwon lafiya, musamman ganin cewa wannan katsewar sadarwa ta shafi lambar neman agaji gaggawa ta 101. A ranar Juma'a ne kuma dakarun Isra'ila suka sake umartar Falastinawa su ƙara matsawa zuwa kudancin yankin Gaza bayan sanar da cewa za su faɗaɗa ayyukansu na soji. A lokacin wata sanarwa ga manema labaru, mai magana da yawun rundunar sojin Isra'ila Daniel Hagari ya ce sojoji sun tsananta hare-hare kan Gaza. Sojojin sama suka kai farmaki ne kan maɓuya na ƙarƙashin ƙasa da kuma cibiyoyin 'yan ta'adda, wato 'yan Hamas kenan, wanda su dai Falastinawa gani suke fa 'yan ƙungiyar Hamas kamar 'yan ta'adda ne. A ci gaba da ayyukan da suka fara a 'yan kwanakin da suka gabata, dakarun ƙasa za su faɗaɗa hare-harensu a wannan yammaci. Haka zalika dai hanyar sadarwa ta ƙasa tsakanin mutanen Gaza da sauran duniya, don haka akwai ƙarancin bayanai kan halin da ake ciki. Har yanzu dai rikicin na ci gaba ne da ƙara tsamari, inda gawarwaki ke ci gaba da mamaye Gaza. A asibitin Al-Aqsa da ke tsakiyar birnin Gaza ana fama da ƙarancin likafanin suturta gawarwaki. Inna lillahi. An ajiye gawarwaki a wajen asibitin, a gefe ɗaya ana yi wa mamata sallah, a ɗaya ɓangare kuma iyalai ne ke ta yanke jiki suna faɗuwa da kuma jimami saboda rashin 'yan uwansu da kuma yadda suke ganin 'yan uwansu kwance a cikin jini. A cikin asibitoci likitoci na cikin wahala na yi wa waɗanda suka jikata magani da ceto rayuwarsu, sai ana ci gaba da fama da ƙarancin magunguna da kayan buƙatun yau da kullum. Wakilan sashen labarai na BBC ya ga wani ɗaki a asibiti cike da mutane da suka jikata, inda likitoci ke ta ƙoƙarin kammala jinyar wasu domin zuwa kan wasu da ke jira. Tabbas dai rikicin fa har yanzu dai yana ci gaba da ƙara tsamari. Ya Allah ya Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka ba wa musulman duniya nasara. Ya Allah ya Ubangiji, wannan tashin tashina da ke faruwa a can yankin Gaza, Allah ka yi musu ɗauki. Mun duk duniya dai Allah mun dogara da kai, Allah kai kaɗai muka san kai ne za ka iya maganin wa'innan mutanen da har yanzu suke ci gaba da cin galaba akan al'ummar musulmai. Har yanzu dai barin wuta dai a yankin Gaza abin na ci gaba da ƙara tsamari, ya ma wuce tunanin al'umma. Kuma kazalika dai ƙasashen duniya da dama har yanzu dai babu wani abin da suke taɓukawa wurin tallafawa Gazan, face dai irin ƙasashen sauran musulmai, musamman ma dai ƙasar ta Turkiyya, inda shugaban yana ɗaya daga cikin shugabanni wanda har yanzu dai suke ci gaba da ƙara nuna irin nasu bajintan gurin ganin an dakatar da irin wannan kisan ƙare dangin da ake yi wa al'umma a Falastinawa.